Bismillahirrahmanirrahim. Nata Kishin, mallakin Ummu Sadiq. Littafin da za mu fara kawo muku kenan da izinin Allah. Masu saurare, ku ci gaba da kasancewa tare da mu ta hanyar yin comments da likes. Sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabbi kuma ƙayatattun shirye-shiryenmu. Bismillahirrahmanirrahim. Nata Kishin, babi na ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah! Na faɗa ina tashi tsaye. Kallon wurin na yi, ashe tukunya ce ta gada ni. Gaskiya gidan nan akwai matsala wallahi. Tsallakewa na yi na shige. Salamu alaikum. Nan ma shiru. Labulen falon da yayi mugun datti na ɗaga zan shiga, amma na yo baya saboda wani mugun ƙauri da yake yi, kamar an kunna ice a ɗakin. Anti Badariya na hanga can jikin bango, tana shaƙarsa kamar wata mai aljanu. Sakin labulen na yi ina tari, na yo baya, karo na ci da buta na faɗi a wurin ina buge hannu. Wayyo Allah yaya! Shigowarsa gidan kenan yayi arba da ni ina yarfe hannu. Da sauri ya tsallake kayan ya ƙaraso yana kama ni na miƙe. Cikin shagwaɓa na kalle sa. Yaya, wallahi hannuna zafi. Kaina ya dafa ya ce, "Sorry Nuru, bari na ja miki." Ya faɗa yana kama hannun. Ke! Na ji an daka min tsawa sama taka. Jikina har rawa yake wurin ja da baya saboda tsoro. Anti Badariya ce a hasale, "Dalla malama, sake min hannun miji. Wai kenan ƙanwarsa ko? Kai ma sake ta nace." Da sauri ya sake ni yayi ciki, jikinsa har rawa yake. Wani irin tausayinsa ne ya tsirga mun, na ji hawaye na shirin zubo mun. Juyawa na yi na fita da sauri ina shiga gida. Na ɗora hannu a ka na rusa ihu. Da gudu Umma ta fito a ɗaki. "Ummi, lafiyar ki kuwa?" Turza ƙafa na yi. "Wallahi Umma ni ku sa yaya ya saki wancan matar. Kalli yadda ta maida shi kamar wani ɗanta, tsoronta fa yake yi har wani tsawa take mishi." Hannuna na riƙe cikin lallashi ta ce, "Kin taɓa ganin mutum yana zaune da matarsa an ce kawai ya sake ta?" Katse ta na yi da cewa, "Eh wallahi Umma, wannan matar ba matar zama ba ce, in kuma kun ƙi zan yi maganinta wallahi." Allah uwarsa, to bismillah, Umma ta faɗa. Hannuna na janye. "Shikenan Umma, dama na san ba kwa son yaya, wancan ballagazar kike so." Na shigewa ta ɗaki. Bin bayana ta da kallo sannan ta kalli malam da ke fitowa a ɗaki yana dariya. "Au malam, dama kana ciki? Ina nan mana. Ya na ganki a nan kamar an yi wani abun mamakin?" Gyara tsayuwa tayi ta ce, "Malam, ni fa Ummi ban gane inda ta dosa ba. Kalli yadda take tada jijiyoyin wuya akan Musaddiq." Wucewa ya zuwa inda ake wanke-wanke da alwala ya sunkuya. "To ke ba sai ki bar ta ba, ai ga ta ga Badariya nan. Wa mai kada wani tsakaninsu?" Saurin kallon shi tayi, "Haba malam, haka zaka ce? Kuma ka san fa Badariya ta salwantar wa da mutum rayuwa a wurinta ba wani abu ba ne ba. Kar ta je ta cutar mana da ita." Juyowa yayi yana kallon ta, kawai yayi murmushi. Kar ki damu da Fahima dan ba bokan da zai iya fasa abin da ke jinki. Kar ki damu da Fahima dan ba bokan da zai iya fasa abin da ke jikinta. Kawai ki mata fatan alkhairi. Yana kaiwa nan yayi bismillah ya fara alwalarsa. Sanyi jikinta yayi ta shige ɗaki. A ƙasan ranta ba wai tarayyarsu bace bata so. Tashin hankali ne da maganar 'yan unguwa ce bata so, musamman gidan yayan malam, dan kowa ya san ba ɗansu ba ne. Ba yanda ta iya, haka tayi kyakkyawan fata a kai ta ci gaba da sabgar gabanta. Ina shiga ɗaki na faɗa kan katifa na fashe da kuka, kai ka ce uwata ce ta mutu. Ƙyaram wani tunani ya zo min, na miƙe da hanzari na fara cire kayan jikina. Zani na ɗaura na fita na ja ruwa a rijiya na shiga wanka. Ban jima ba na fito cikin doguwar riga mai kyau na shirya na yi ɗam da ni da mayafi ƙarami na sa na gyara gashina ya kwanta har bayana da gefen kunnena. Kwalliya na yi na fito ina sanda. Kwanon da aka zuba wa Abba abinci an ajiye kan tabarma na shure na fito da sauri daga gidan. Kamar yadda na saba, cikin yanga nake tafiya, kowa sai kallo na yake.
Abin har dariya yake bani, shiyasa duk wata budurwa da ta kwana ta tashi a unguwar nan bata ƙaunata. Wai na ɗebe mazan unguwar, duk kowa ni yake so. Alhalin ni kuwa basa ma gabana, dan bana ma da zancen su, bare wai a tare ni a hanya har na tsaya. Amma wai na kwashe maza kamar wani masallaci. Shagon yaya mai cike da kayan ɗaki sabbi, dan yana aiki sosai, kafinta ne na zamani. Karantar abin yayi ba iya koyan shi yayi ba. Ratsawa na yi na shige, yana tsaye wasu mata da wani magidanci da saurayi suna zaune, ina ga kaya suka zo a musu. Sallama na yi, juyowa yayi yana murmushi mai ƙara wa fuskarsa kyau, dan shi baya dariya. Kowa ma ya sani murmushinsa ma sai ya zaɓa mutum yake yi masa. Nuru, daga ina haka? Akan hannunsa na ɗora flask ɗin ina rausayar da kai. Nan gyale na ya sauka yanda gashina ya bayyana. Su kansu na wurin na wuce su, matan ma bare mazan. Dariya na yi haƙorana suka bayyana. Kawo kunnenka ka ji. Ba musu ya matso jikina, kunnensa daidai bakina. Iska na ja na hura masa ina shashsheƙar dariya. Abincin baba na sato maka. Zaro ido yayi yana ɗago kansa, amma dai da sauri na ɗora hannuna kan bakinsa. Kana da baƙi fa, ka manta ne? Juyowa yayi cikin basarwa don tabbas ya manta ɗin su kansu fim ɗin bai ishe su kallo ba. Na katse. Wannan saurayin ke ta kallo na, babansa ma haka, ni kuwa na wuce ciki. Yaya, gama da su ka zo ka bani gadon ƴata. Je ki, yana nan, kina shiga zaki gan shi. Sannan ya maida kansa gare su. Suka ƙarasa maganar, masu kallo na yi kuma dole suka haƙura don na ɓace wa ganin su. Ban san ya suka yi ba don ban san me ya kawo su ba, sai dai na gan shi ya shigo da kuɗi rafa-rafa ya ajiye a gabana. Ido na waro, kai yaya, wannan kuɗin fa? Zama yayi yana buɗe flask ɗin. Kuɗi ne mana, wasu kaya wannan yarinyar ta gani amma ƴan waje ne, kin san matsalar kayan ɗaurawa baka iya sarrafa su yadda kake so ba, kuma basa jurar ruwa ya taɓa ko canza musu wuri. Shine tace tana so, uwar tace ba za su sai kayan asara ba. To yarinyar ta nace. Ga kayan har kala biyu, sannan kujeru ma biyu da TV stand, da yake na taɓa ma wata mata irin wannan kayan, amma su ba na ɗaurawa ba ne, sai dai ba za ki iya tantancewa ba muddin ba faɗa maki akayi ba. To matar ce ta nuna musu nan, shine suka zo. Kai na kaɗa, kuma yaya da riba? Sosai ma kuwa, dan ina da fin rabin kayan aikin ma, kuma na fi shekara da siyan su saboda kayan aikin ma ba ko ina ake samu ba. Kin ga sai na fara kamun nan sauran zan same su cikin natsuwa. Ajiyar zuciya na yi na ɗauko ɗan gadon da yayi wa ƴar tsanata. Wow, amma gadon nan yayi kyau. Ban taɓa ganin irinsa ba ko a hoto. Murmushi kawai yayi ya fara cin abincinsa yana jinjina. Ina ta surutai muryarsa na ji. Na ji yana cewa, kina son babban shi ne? Da sauri na taso gabansa na dawo na sunkuya. Eh wallahi ina so. To shi fa wannan ba masa family bed ba yanda ake yi wa na kwanciyar mutum biyu. Ido na rufe, ina so duk da haka. Ajiye cokalin yayi. Gaskiya ba zan miki ba. Na san baki iya kwanciya ba, salon ki wantsalowa mijin naki ƙafa. Fuska na rufe na miƙe ina juya masa baya. To ba sai yayi haƙuri ba, ko kuma muna ɗaure ƙirjin mu wuri ɗaya gudun ma wani kar yayi juyi. Lumshe ido yayi yana zayyanawa yadda da za a ce shine zai wannan kwanciyar. Buɗe su yayi a kaina. To shikenan, na miki alƙawarin saitin wannan kayan nan da shekara 10 in zaki yi aure. Katse shi na yi cikin juyowa da hanzari. Haba yaya, shekara 10 kuma sai kace mai baƙin jini? Wani kallo ya mini. To ke me kike tunani?
Mun yi magana da baba ma ya ce sai kin yi PhD zai miki aure. Ƙwalo ido na yi duka zan yi magana na fasa. Na ciza leɓe kawai, amma a raina na ce za a wayi gari na kai kaina ɗakin mijina kenan. Ɗan murmushi yayi, faɗi kar ta kashe ki. Idanuwa na juya, ba za ta kashe ni ba, amma zan yi basaja muddin aka ce sai nan da shekara 10 za a min aure. Saura kaɗan yayi dariya ya cije don tsaf ya gano na ji haushin shekara 10 nan da ya ce. Ɗan gadona na rungume na fakaici idonsa na kwashe kuɗin nan duka na fito da gudu. In zaka sai kayan ni zan na baka kuɗin, ba za ka kai wancan gidan ba mai fuskar birnin can ta ɓata, don na ga bata san zafin nema ba. Bai kula ni ba, ni ma dama ban tsaya ba sai hanyar lungunmu da na ɗauka. Umma ce ta fito ta samu malam zaune kan tabarma yana lazimi. Ga kofin ruwa amma ba kwanon abinci. A'a malam, kar dai har ka gama cin abinci. Ɗan murmushin su na manya yayi. Ina ma na samu kwanon bayan budurwar Musaddiq ta sace abincin ta kai ma saurayinta. Salati Umma ta saka yayin da malam ke dariya. Sai gani na shigo da gudu, hannuna da gado ga ɗayan hannun kuma na ɓoye su a gyale. Kallo na Umma tayi cike da mamaki. Sannu Fahima, yanzu abincin baban naki kika ɗauka kika kai ma yayanki? Baki na ciro ina cewa to Ummi, ai kin san matarsa ba kai masa take ba, kuma ma bata iya ba, ke kuma ba kya ɗibar masa a namu. Shine kawai na kai masa na baban, ai shi ma ɗansa ne. Kin ci gidanku Fahima, ni kike wannan tsarin uwata? Yar dariya na yi ina maƙale hannu. Meye wannan a gyalen naki kamar kuɗi? Fitowa na yi da su nan ta zaro ido tana ja baya. A ina kika samo wannan uban kuɗin Fahima? Ƙafa na buga cikin shagwaɓa, kai Umma, kalla yadda kike zaro ido kamar an ce miki hannun wani na ƙwato. Daƙuwa ta mun, kin fa raina ni Fahima, kuɗin waye wannan? Kuɗin yaya ne na kwaso, aiki za a yi wa wata mata, kuma wannan kuɗin waccan tukubar mai tsiren ta gidansa tana gani sunansu sheƙaƙƙu, a zo bai gama ba ana ci masa mutunci a banza. Yadda nake maganar ne ya sa malam kallo na, to ai sai ki je ki adana ko? Wucewa ne kai tsaye zuwa ɗaki na ɓoye kuɗin da kyau na miƙe ina kama ƙugu ni kaɗai na shiga magana. Badariya kike ko Bariya? In dai ina raye kin gama zaluntar yaya. Wannan aikin da yake da kina bar masa kuɗi da yanzu sai dai ya zama dila ba wai mai sassaƙa kayan ba. Amma baƙin hali ya ƙi barin ki. Zan yi maganin ki, ke da bokayen naki. Banza ƙazama. Wani kwaɓe baki na yi kamar tana gabana. Littattafai na na ja na shiga bita don za mu fara jarrabawa jibi. Ni kuma karatun jarrabawa na iya. Bana gwanancewa, kawai bita nake yi idan na ga dama. Malam ne ya dubi Umma da ke tsaye. Hajiya uwar Fahima da Musaddiq, zauna muyi shawarar wani abun kuma za a dafa don dai yau na yafe abincin rana. Duba ta kai gare shi. A'a malam, bari na ɗora ma abu mai sauƙi ko taliyar Fahima ce kamun na ɗora na dare. Ai babu abu mai wahala. Ba abu mai wahala zan yi ba. Murmushi yayi, kina bani mamaki wallahi. Ke kam kowane abinci sai kice ba mai wuya ba ne. Inda haka duka mata suke babu ganda da an ji daɗin cin abinci. Da ba za a taɓa jin daɗin cin abincin waje ba kuma ba zai yi yawa ba. Shi yasa ko me Ummina za ta yi bana jin ɓacin rai saboda halayenki kaf ta kwashe. A wuri ɗaya kuka bambanta. Ummina masifaffiya ce ga roƙon masifa, in ta sako ka a gaba ka ga ta kanka. Yar dariya Umman tayi. Malam kenan. Ummi kam akwai masifa. Ina zuwa, bara na ɗauko maka taliyar yara ka ci. Yar dariya yayi kawai ya ci gaba da lazuminsa. Babu jimawa ta gama dafawa ta miƙa masa. Sannan ta hau haɗa tuwonta dam bata girki da ice, da babban risho take amfani.
Tunda ya sa ƙafarsa gidan yake jin shewa, kansa kawai ya kaɗa, ya san ƙawayenta ne na gado suka sauka. Su ko ƙyanƙyamin ta ma basa ji. Gidan ya shiga ƙare ma kallo, ko ina kaca-kaca. Dama da bishiya, don haka ganye ne fal gidan, ga gawayi, wai tsoron gas take kar ya ƙona ta. Haka ma kalanzir, wai bata son warinsa, ta fi son hurar gawayi da leda gidan yayi ta ƙura. Bai shiga ba ya buɗe ɗakinsa da ke nan gefen yamma daga ɗakunanta. Shiga yayi yana kallon ɗakin, duk yayi datti, kwana 2 bai gyara ba don bashi da lokaci. A haka ya samu ya ɗan kishingiɗa don ya huta, amma ya kasa zama. Kawai ya tashi ya fita a gidan ma ya barta da baƙinta, don bata ma san ya shigo ba ya fita. Bai jima da fita ba suka fito da baƙin nata. Gidan suka kalla, ɗayar wadda kana ganin ta kaga 'yar duniya ta dube ta tana wani taunar cingam tace, "Kin min daidai ba da baby, kar ki gyara, kin ga wannan abun duk wadda ta ganki ko shi ba mai son sa a haka, a hakansa zai ƙare." Nan suka yi shewa aka tafa. Zuga iri-iri suka yi ta mata sannan suka tafi, ta rako su har titi ko gidan bata kulle ba. Allah dai ya tsare, ba wanda ma ya lura da gidan ko fitarta. Tana dawowa ta hangi mai mangwaro. Nan ta ƙware murya ta shiga sheƙa masa kira. Tsayawa yayi yana juyowa. "Hajiya, ni kike kira?" Hararsa tayi tace, "Ban sani ba. Ku masu kayan sayarwar nan kun fiye iskanci. Waye mai mangwaro a nan banda kai? Ko zan kira sunanka ne don in ji daɗi?"